Danna subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum. Muna ba da haƙuri ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, sakamakon shiru da aka ji mu na kwana 2, hakan ya biyo bayan wata matsala ne. Dahuwar Mutum kashi na 33. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Wannan mai tsinannen yawon kamar macen da aka saki da sauransu, wannan da mace ne yawonsa ne zai sa a sake shi. Ni ko kin ganni nan tun da aka wanke ni aka kai ni gidan miji, ko yaji ban taɓa yi ba. To ba ku faɗa ne? Bilkisu ta tambaye ta tana murmushi. Muna yi mana, Hajiya Kaka ta bata amsa. Bilkisu ta kuma tambayar ta a karo na biyu. To soyayyar ce ta miki yawa ba kya yaji? Me ta ce Binta? Siririn murmushi mama ta yi. Kafin ta yi magana aka fara ƙwanƙwasa ƙofa. Bilkisu ce ta nufi ƙofar tare da buɗewa gami da tambayar waye. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Aliyu ne a tsaye yana taɓa wayarsa, jikinsa sanye yake da wando light ash kala mai santsi, sai kuma riga t-shirt wadda yake sanye da ita mai dogon hannu wadda take da launi ruwan lemo. Rigar ta yi daidai da jikinsa, sai kuma kafarsa da take sanye cikin takalmi na maza shi ma ash kala. Da sauri Bilkisu ta ɗauke idanunta ya zuwa kan macen da take bayansa. Doguwa ce sosai, kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da hakan. Domin ko ta fi Aliyu tsayi sosai, don shi ma Aliyun kamar Bilkisu yake, ba shi a layin dogaye kuma ba shi a sahun gajeru. Kai tsaye za a iya kiranta baƙa, sai dai kuma ta fi Aliyu hasken fata, tana da dogon hanci, sannan kuma tana da manyan idanuwa da matsakaicin gashin gira siriri. Kuma kai tsaye za a iya kiranta siririya, don komai na jikinta siriri ne, hatta yatsun hannayenta da kuma na ƙafafunta. Sanye take da baƙar riga 'yar Dubai, sannan kuma ta naɗe kanta da belet ɗin rigar. Ƙafafunta sanye suke da baƙin takalmi da kuma agogo wanda yake ɗauke da farar fata wanda ta ɗaura shi a siririn hannunta. Daga ita har Bilkisu dukansu kallon juna suke ido cikin ido, kuma dukkaninsu sun kasa janye idanunsu. Ita dai Bilkisu har yanzu mamaki take, kada a ce wannan mai kama da ramar ce Aliyu yake son aura. Lallai so ba ruwan shi da kyau, ko da yake tana da kyau a fuska babu laifi, amma san ba ta da cika idanu, sirirantar ta ta yi yawa. Aliyu ne ya ɗago fuska yana kallon Bilkisu, ganin ta buɗe musu ƙofa bata ba su hanya sun wuce ba. Da sauri ita ma ta kalle shi, sai kuma ta tuntsire da wata 'yar ƙaramar dariya. Janyewa ta gefe ta ba su hanya alamun su zo su wuce. Hajiya Kaka da ke zaune a falo hankalinta na kan ƙofar, ta yi magana tare da faɗin, su waye kuma waɗannan uwa? Dariya Bilkisu ta kuma yi kafin ta ce, yaya Ali ne fa Hajiya Kaka. Waye kuma haka? Hajiya Kaka ta kuma yin tambayar tana kallon Aliyu da ya haɗe ran shi kansa a ƙasa. Mama da ke famar yi wa baƙuwar sane da zuwa ta ce, Aliyu ne fa Hajiya. Aliyu kuma nawa ne a duniyar? Hajiya Kaka ce tambayar. Ko yaron da kika rena ne? Eh shi ko Hajiya, ta bai ma Hajiya Kaka amsa bayan ta ba wa Bilkisu umarnin ta kawo baƙuwa abin taɓawa. To wannan kuma wace ce? Hajiya Kaka ta nuna baƙuwar tare da tambaya wadda zai aura ce. Zaro ido Hajiya Kaka ta tare da faɗin, shi Alin aure zai yi, amma ga 'yan mata zuƙa-zuƙa a gida, shine zai je ya aure a waje. Ke Binta, ina ya samo wannan ba nama ko ɗaya? Mama sai ta kamar bata ji ta ba, ta mayar da hankalinta akan Bilkisu wadda take faman jera baƙuwar kayan abubuwan sha. A ɓangare ɗaya kuma maman dariya take yi ƙasa-ƙasa saboda maganar da Hajiya Kakan ta faɗa. Ko da yake ba shine kawai abin da ya ba mama dariya ba, baƙuwar ta ma dariya take bata, gashi sai wani shan ƙanshi take yi tana basarwa. Sannan kuma zaɓin Aliyu ya yi matuƙar bata mamaki sosai, bata taɓa tunanin iya nan Aliyu zai tsaya ba. Ko da yake dama an ce maza irin su Aliyu ba su iya zaɓen mace ba. Ke daga ina kike? Hajiya Kaka ta jefo baƙuwar tambayar bazata. Aliyu ya yi saurin ɗago kansa yana kallon Hajiya Kaka rai a ɓace, amma kuma bai yi magana ba. Ko kurma ce ne? Binta, ‘yar gidan wace ce? Mama dai bargon kunya ne ya gama lulluɓe ta. Sai kama kama kawai mama take yi. Aliyu kuwa ya haɗe rai. Ita ma baƙuwar ta basar, hankalinta na kan wayarta. Wayar da take hannun baƙuwar ƙirar iPhone ce mai shegen kyau. Kowa ya shiru, Bilkisu ce kawai ke dariya ƙasa-ƙasa da take tsugunne a gaban su Aliyu, saboda ta kasa tashi. Aliyu yana lura da dariyar da Bilkisu take yi ƙasa-ƙasa. Harara kawai yake aika mata, amma san bata san ma yana yi ba. Mama ce ta katse shirin nasu ta hanyar tambayar Hajiya Kaka, Hajiya, kin shiga gidan yaya ne? Ban shiga ba, nan na fara zuwa. To yayarsu ta shi raka ta, mama ta faɗa tana kallon Bilkisu. Tuni Hajiya Kaka ta miƙe, ta nufi zuwa bakin ƙofa tana faɗin, ba laifin kowa ba ne, naki ne Binta. Dama ai bafulacin mutum bashi da wayo. In ba ke ba kina ji kina gani yaro ya je ɗauko wata mata tsawo kamar kwalta.
Aliyu da ya lura da dariyar da Bilkisu take yi ta tsugunni, ya kai mata hauri, ta yi saurin kallon shi tare da zamewa a lokaci guda daga tsugunnan da take yi zuwa zama. Baki Bilkisu ta tura haɗe da ɓata rai, shi kuwa harara kawai yake aika mata. Lokacin da Bilkisu ta fita sanye da hijabi, a wannan lokaci Hajiya Kaka har ta kai bakin gate. A farfajiyar gidan suka haɗu da Baba Hamza, ko da ya dawo ko kuma yana shirin fita. Bilkisu har ƙasa ta durƙusa ta gaishe shi, cike da kulawa ya amsa mata gaisuwar tata haɗe da tambayar ta ko akwai wata matsala ne ko damuwa. Bilkisu ta amsa masa babu komai. A daidai lokacin da Bilkisu ta gama gaishe da gogo da ita ma take tsaye a tsakar gida, daidai wannan lokaci ne Baba Hamza ya gama gaishe da Hajiya Kaka, inda ita kuma ta ɗora masa da abin da yake cikin ranta. Fulani san ba su da dabara, yanzu a cikin dangin Binta a rasa wanda zai bata shawara. Baba Hamza ya mayar da hankalinsa sosai akan Hajiya Kaka tare da tambayar ta. Wani abu ya faru ne, Hajiya? Baka da labarin wancan yaron ɗan gidan alkali zai yi aure? Eh, na samu labari domin mun yi magana da mahaifinsa ma a satin da ya wuce. To rashin wayo da rashin dabara irin na Fulanin daji a wurin Binta ya ƙare. Idan banda ita ga 'yan mata har guda biyu a gabanta, amma ta bar shi je ya ɗauko wata daban. Murmushi Baba Hamza ya kafin ya ce mata, to Hajiya, idan na gidan nata ba su yi mashi ba fa? Ido Hajiya Kaka ta gwalo alamun mamaki, kaga wanda ya je ya ɗauko kuwa, to duk munin waccan yarinyar mara kunya, wallahi ta fi wannan da ya je ya ɗauko mai kama da giginyar kyau. Ballantana uwa, dama uwa ai tafi ƙarfinsa. Uwa ai sai dai gidan gwamna, shi ko wancan gashi baƙi ƙirin dunkulallen ƙato da shi. Dan dai kawai yanayin jikinta ne ba ta da lafiya, saboda yanayin ciwonta, ta aure na gidan ai yafi. Shi idan ya aure ta ma ai barkarsa, shi ya kamata a yi wa barka idan ya aure ta, ko ba komai za ta taimaka mishi ya haifi yara kyawawa. Baba Hamza murmushi kawai yayi, ita ma gogo da ke tsaye murmushin kawai ta yi kafin ta ce mata, Hajiya, sannu da zuwa, mu je ciki, kin tsaya a waje. A rara Hajiya Kaka ta aika mata kafin ta ɗora da cewa, wani cikin zan je? Ke yanzu yaushe rabon da na zo gidan nan na shiga ɗakunan ku? Ni idan har kun ganna a gidan nan to wajen jikokina da ‘'ya'yana na zo, ba wajen ku na zo ba. Cinakan cinawa ai ba ruwa ba ne, sai dai mugun zama ne. Gwaggo ta dariya tare da faɗin, haba Hajiya Kaka, mu ma ai ‘'ya'yanki ne. A wani asibitin na haifo ku? Idan ni uwarku ce ai kwa riƙa zuwa har gida kuna gaishe ni. Amma ba kwa zuwa, sai Binta ce kawai take ƙoƙarin yin hakan. Shi yasa ni ma idan na zo iya gurinta kawai nake zuwa. A marairaice gwaggo ta ce, haba Hajiya, amma ko ai ko wancan satin mun zo gidanki lokacin da aka ce Ahmad ya faɗa a filin bal. To gurina kuka je, ai gurin ɗanku kuka je. Awo kai, ni na ma manta. Kai ka je kai wa yaron can faɗa, ɗan wajen Haruna baya son zuwa makaranta. Kusan sati 2 kenan yanzu baya zuwa makaranta. Idan na yi mishi magana sai ya ce wai malaman sun tafi sitiyari. Ko menene hakan oho, shi dai ya sani.
Allah ne ke saka wa bawansa ya ba shi maganin.
Yanzu dan Allah idan ba ƙarya irin ta Amadu ba, waye shi sitiyarik ɗin da malamai ke tattarewa su je wajensa su zauna, su bar ɗalibansu sama da sati 2 babu karatu, hauka ake yi? Bilkisu da ke tsaye a gurin har ya zuwa wannan lokaci, sai lokacin da Hajiya Kaka ta yi wannan magana ne, Bilkisu ta tuntsire da dariya. Kallon da Baba Hamza ya aika mata ne, ya sanya ta ta ruga da gudu ta yi hanyar waje tare da kumshi dariyar tata. A can kuwa Samira, wadda ake kiranta da Sam ko kuma Sami, ta ɗan saki jikinta sosai a gidan mama. Haka ta warware fuska daga ɗaurewar da ta yi mata. A hankali take kurɓar kunun da Aliyu ya tsiyaya mata a cikin kofi. Sun ɗan taɓa fira da mama kafin daga bisani mama ta bata guri don ta ci abinci. Ta ɗan ci abubuwan da aka kawo mata inda ta ɗan taɓa wasu. Dambun ne dai bata ci ba, wai a cewar ta bata san shi ba. Shigowar Bilkisu ke da wuya Samira ta kuma ɗaure fuskar ta tamkar bata taɓa yin dariya ba. Abin da bata sani ba shine yin hakan bai hana Bilkisu yin abin da take so domin duk ɗaurewar ta bata kai Aliyu ba. Amma kuma a hakan Bilkisu tsokanarsa take yi idan ta so hakan. Zama ta yi akan kujerar da ke fuskantar Aliyu tana kallonsa tare da faɗin, yaya Ali, wannan ita ce antinmu kuma amaryar tamu? Kai Aliyu ya ɗaga mata ba tare da ya kalle ta ba. Ita kuwa Samira ƙara ɗaure fuskar ta ta yi domin gani take kamar da raini Bilkisu ta yi tambayar. Ayya, antinmu ina wuni, ina fatan kin zo lafiya. Kamar bata ji Bilkisun ba ta yi, ta share ta ta yi watsi da ita har sai da Bilkisun ta ƙara maimaitawa sannan ta amsa mata a cikin yanga, a yangace ta ce mata am okay. Lokaci ɗaya suka haɗa idanu da Aliyu saboda amsar da Samira ta bayar. Kallon ita wannan kuma haka take shine abin da Bilkisu ta yi wa Aliyu. Basarwa Aliyu yayi yayin da ya mayar da hankalinsa akan wayar hannunsa. Shiru ne ya ziyarci falon, dalilin da ya sanya Bilkisu miƙewa kenan ta bar falon. Ko da nata ta dawo ba su fito ba, zama suka yi a ɗaki suna ta gulmar su. Sai da aka yi magariba sannan Aliyu ya mayar da ita gida. A kwana a tashi ba wuya auren Allah, tuni Bilkisu har sun gama sakan semester NCE 2. TP kawai ya rage mata wanda kuma har ta riga ta nema a wata makarantar jeka ka dawo ta secondary school da gwamnati wadda take haɗa maza da mata, kuma makarantar sun riga sun amincewa Bilkisun za ta TP ɗin a gurin. Bikin Aliyu kuwa saura sati 3, an riga an gyara ɓangare ɗaya a gidan mahaifinsa, a nan ne za su zauna kafin ya gina nasa. Idan akwai abin da ke damun Bilkisu a rayuwarta to shine rashin jebi.
Domin ya riga ya gama bautar ƙasa ya koma gida. Ranar gama bautar ƙasarsa na ɗaya daga cikin ranakun da Bilkisu ba za ta taɓa mantawa ba. Sun yi kuka daga shi har ita, tamkar ba za su sake haɗuwa ba. Wannan rana ta zame mata tamkar alwala, kullum sai ta tuno da ita. Musamman yanzu da kusan tsawon sati ɗaya kenan, idan ta kira shi a waya ba ta samun sa, kuma shi bai kira ba. Wayarsa ta ƙarshe shine ya shaida mata cewa zai samu mahaifinsu akan maganar aurensu. Daga baya kuma Bilkisun ta kira shi yake shaida mata cewa komai daidai, amma yana ɗan yin wani abu, idan ya gama zai kira ta. Tun daga wannan lokacin wayarsa bata ƙara shiga ba, kuma shi ma bai kira ba. Bata taɓa tunanin tana son JB ɗin ba sai yanzu. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi mana kwamen a farko-farko. Fatima Abdullahi ke da kwamen na farko a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 32. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Ashad ke da kwamen na biyu a cikin littafin Dahuwar Mutum kashi na 32. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Waɗannan su ne waɗanda muka samu damar ɗauka a wannan lokaci, daidai lokacin da muke ɗaukar wannan sauti. Muna kuma fatan za ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media TV a kan YouTube, ko kuma ku kasance da sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel.